Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعانك يا معين. فصل. قد استبان لك أيها الناظر مما قررناه ما هو الحق من اسمته صلى الله عليه وسلم عن الجهل بالله وصفاته أو كونه على حالة تنافي العلم بشيء من ذلك كله جملة بعد النبوة أقلا وإجماعا.
Ya ce shi wannan fasalin an yi shi ne yana da fa'ida a kan isma ta annabi alaihissalam da aka sai ce kadista bana laka. Wannan sinin ta ta'akidi ce ba ta ɗalab ce. Istabana laka, haƙiƙa ya tabbata gare ka ayyuhan naziru, kai mai dubawa, mai maƙarar nahu, daga abin da muka tabbatar da shi a cikin fasalan da suka wuce. To me ya bayyana gare ka shine ma huwa al abin da shine gaskiya, min ismatihi sallallahu alaihi wa sallama, daga ismar da annabi alaihi salatu wassalam yake da ita, anil jahli billahi, a ce ya jahilci Allah, wa sifatihi ko sifofin Ubangiji, aw kaunihi ala halatin tunafil ilmi bi shay'in min zalika kullihi, ko kuma ya kasance a wani hali wanda yake kore ilimin annabi alaihi salatu wassalamu daga waɗannan, wato sanin Allah ko sifofin Allah, jumlatan baki ɗaya, ba'adan nubuwati, bayan annabta, aqalan wa ijma'an, a hankalce ya koru kuma ijma'a ma haka. Amma kalmar da ya ce ijma'an din amsa yake bawa mu'tazila, wanda su sun ce duk abin da za a yi, wato alhusn wal qubhul aqliyani, su da kyau da muni da hankali ake amfani da shi. Shi ko ce a'a, ijma'in musulmi gaba ɗaya akan haka suke, kuma banda abin da mu'tazila suka tafi akai, shi ba akan hankali ake magana ba. Wa qablaha sama'an wa naqala. To
نعم. وقبلها سماعا ونقلا ولا بشيء مما قررناه من أمور الشرع وأداه عن ربه من الوحي قطعا وعقلا وشرعا.
Yawa. Wa qablaha, kuma kafin annabtar, wato kasancewar annabi alaihi da isma daga jahilci ga Allah subhanahu wataala ko sifofin Ubangiji, ko ya kasance a halin da zai kore masa sanin Allah, wato wannan ya koru, an tabbatar da isma sama'a, wato aji, wato sai da aka samu labarai da hujjoji. Saboda haka ma mutanen zamaninsa suke kiransa al'amin ko suke kiransa al-ma'amun, shine sama'a. Sannan wa naƙalan, da cirowa ta ilimi, cewa hatta babban makiyinsa Abu Jahal ya faɗa, ya ce wallahi ma ka zama Muhammadun qaddu, ya taɓa faɗa maganar da ba gaskiya ba. Lokacin da mutanen Makka suka je wajen Hirakalu na Rum, ya ce da su hal tattahimunahu bil kazibi qabla an yaqula ma qala, kuna tuhumarsa da yin Faɗar maganar da ba gaskiya ba kafin ya da'awar annabta, suka ce la, mu taɓa tuhumarsa da wannan ba. To shine ce abin da yake kai sai ya zo har tsinin takalmin nan nawa, sai ya riske ni nan. Shine akala ko shar'a sai samu naƙalan kenan. Wala bi shay min ma qarnahu min umuri shar'i, da ko da wani abu da muka tabbatar daga al'amuran shari'a, wa addahu an rabbihi min alwahyi, kuma ya ba da shi daga ubangijinsa, wato ya isar da shi daga ubangiji daga wahayi, kada shi ma yanke babu mai shakka akan wannan, ba akalan a hakan hukuncin hankali ma haka, wa shar'an a shari'a ma haka.
Wa ismatihi anil kadhabi wa khulfil qawli منذ نبأه الله wa arsalahu qasadan aw ghayr qasadin.
Yawa sace wa ismatihi anil kazibi, da kuma kariyarsa ga biran ƙarya, wa kulfil qawli, da sabanin magana ya faɗa ya warware, munzu nabba'ahu Allah, tun daga lokacin da Allah ya bashi annabta, wa arsalahu, kuma ya aiko shi, qasdan aw ghayr qasdin, wato da kasadi ko ba kasadi a ce ya faɗi magana ta saba, a'a bai taɓa yi ba. Shi yasa za mu ga a tsarin shari'a nashu baya zuwa a khabar, dole sai a insha. A ce kaza fari ne, daga ba kuma za a ce baki ne, ya kulfil kauli ne wannan. Sai dai i kaya da za ka yi, sai kuma a ce to kuma kar ka yi. To ga anan nasu ike wajen umarni ko hani, sai a maka sauƙi a ce a yi kaza, an tabbatar da hukunci iri kaza ce, kuma an soke shi an baka hukunci iri kaza.
Wastihalati zalika alaihi shar'an wa ijma'an wa nazaran wa burhanan.
Da kuma istihalatu zalika alai, koruwar wannan gare shi a shari'a da ijma'i da kuma nazari, wato bincike da ɗan adam zai wa burhanan da kuma hujja da za a kawo.
Wa tanzihihi anhu qabla an-nubuwati qada'an.
Kuma tsarkakewarsa anhu gaburan wa'yancan maganganun ƙarya ko saɓanin magana, tsarkake shi qablan nubuwati qada, kafin annabta yanke babu wannan.
Wa tanzihihi anil kaba'ir ijma'an.
Da kuma tsarkake shi gabaran kaba'irar zunubi ijma'an, bisa haɗuwar malaman musulunci gaba ɗaya.
Wa anis saga'ir ta haqiqa.
Da kuma tsarkake shi gaburan saga'ira ta haƙiƙan, wato ga tabbatarwa.
An istidamati as-sahwi wal ghaflati.
Da kuma dawwamar rabkanuwa. Wannan asawar gafalati a dafu bayan ne da abu ɗaya, wato adafi ne na ba na bayani ba, a wato adafu tafsir, da wannan da wannan duk ma'anarsu ɗaya ne kawai. Wato a dawwama akan yin sahau to ba daidai ba ne, babu ce tare da shi. Ko da an gaya wani abu wanda za ka kamar sahau ne, to ba sahau ba ne, an yi ne don ya zama hukunci. Kamar yadda yi sallah an ce la'asar ce, ta ce azahar ce, kuma hadisin wani san ce zuliya daini, wani san ce zushimalaini, wani suka ce ai da zuliya daini zushimalaini duk mutum ɗaya ne, wani suka ce a daban-daban. Da ya sallah aka ce a raka'a biyu ya sallama, wata ba aka ce a uku, sai ya fita har yau kan itace ya zauna, sai ce a kusuratis salatu amna sita ya rasulallah, rage sallah aka ko manta kai? Sai ce kullu zalika lam yakun, ba ɗaya ba a rage sallah ba ko ba manta ba. To aka ce yana kan daidai da maganarsa inna ma la'ansa li usanna, ina manta abu ne amma domin a sunnanta saboda rauninmu. Yayin da yawan nan da aka faɗa sai da ya cika sallar, sai aka yi sajadar rabkanwa, daga nan sajadar rabkanwa ta samu. Da haka irin wannan ba zai zama an ci gaba da yinsa ba, an yi ne sau ɗaya kawai saboda a fidda hukunci.
Wastimrar gadali wasnisiyani alaihi fi ma shara'uhu lil ummati.
Ya haka kuma da zarcewar galadi da mantuwa a gare shi cikin abin da ya shar'anta shi ga al'umma, shi ma ba za a samu wannan ba a ce ko shi an yi galadi, an je faɗar kaza sai a manta a faɗi kaza ko kuma a manta kaza.
Wa ismatihi fi kulli halatihi min duran wa garabin wa jiddin wa mazahin.
Ya ce da kuma ismatuhu kariyarsa dai Fi kulli halati, a cikin duk halayensa, min ridan wa gadabin, na yadda da kuma fushi. Yana cikin fushi, yana cikin kwanciyar hankali, ya yadda da abu, wa jaddi, da abin da yake jaddu, wanda yake kishiyar hazalu. Hazalu shine abu na kakaci da kuma abin da yake na gaske. To a lokacin da yake mazhu kakaci da lokacin da yake jaddu duk abu ɗaya ne, shi annabi ma'asumi ne. In ya tashi mazahu baya yi sai ka abin da yake daidai. Lokacin da tsohuwa za ta shiga gidansa, ya ce da ita tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Ta ƙarasa cikin gida a guje da kuka. Ana Aisha radiyallahu ta ce yaya? Ya ce wanda baya faɗa son zuciya ne ya ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba, saboda na san ba zan shiga ba. Sai ce a ta ce ai fa mazahu yake miki, kakaci ne. Yana gaya miki ina an sha'ana hunna in sha'an waje anna hunna abukara, wanda yake so ya nuna miki cewa ba za ki shiga aljanna kina sufa tsohuwa ba sai an bai da ke yar shekara 25. Sai ta fashe da dariya. Da wacce ta zo ta ce bata ga mijinta ba, ce na gan shi zan dora shi akan ɗan taguwa, hatta ɗan taguwa kuma. Sai ce mata akwai wani raƙumi da ba taguwa ce ta haife shi ba. To irin wannan, to da abin da zai la yaqulu illa haka. Shi yasa da aka zo wajen rubuta hadisi suka ce ya Rasulullahi, kai mutum ne, kana yadda kana fushi. Sai ce ku rubuta komai idan ku rufe, ba abin da zan faɗa fi rida wal ghadabi illa haq, sai gaskiya.
Yajibu alayka an talaffahu bil yamini.
Ya ce ya wajaba gare ka wannan abin da na rubuta a cikin fasalan da suka wuce, an ta talaqahu bil yamini, ka karɓe shi da hannun dama. Ma'anar wannan, ka karɓe shi da ƙarfi, kamar mu da Hausa ka ce karɓe shi hannu biyu, kar kai wasa da shi.
Wa tushadda alaihi yadul yamini.
Ka kuma riƙe shi riƙon hannun marowaci. Eh, riƙon hannun marowaci. Marowaci ne ya samu kuɗi, in yi haka duk yadda za a kuɗin ya suɓuce ko ne karɓe masa ba zai yadda ba. To yadda marowaci ke riƙe abun hannunsa yake ƙanƙamura, to haka ya kamata ka riƙe wa'annan baita fasalan da na yi.
Wa taqaddur hadhihi al-fusul haqqa qadriha.
Yawan nan fasalan da na kawo ka ba su kadarin su haƙiƙanin kadarin su, ka kaddara su haƙiƙanin kaddara su, abu ne mai girma.
Wa ta'alama azima fa'idatiha wa hadariha.
Ka kuma san girman fa'idar ta wa hadariha da kuma girmanta.
Fa inna man yajhalu ma yajibu lin nabi sallallahu alaihi wa sallama aw yajuzu aw yastahilu alaihi wala ya'rifu suwar ahkamihi la ya'manu an ya'taqida fi ba'dha khilafa ma hiya alaihi.
Yawa ya ce fa inna man yajhalu, domin duk wanda ya jahilci ma ya jibu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya wajaba ga annabi alaihi salam, ko ya jahilci ma ya juzu, abin da yake ya halitta gare shi, aw yastahilu alaihi, ko kuma ya kori gare shi, wala ya arifu suwara ahkamihi, bai san kuma ba shashan hukunce hukuncensa ba. Wannan kalmar suwar, wato in abu yana da yawa ka zaɓo yansu daga ciki sai ka yi, kamar littafi na suwarin minal iltifat, suwar ɗin ba gaba ɗaya ba ne, wato wani ɓangarori ko wayansu ɓangarori na hukunce-hukunce suka shafi annabi alaihi salam wanda bai san su ba, to la ya amanu, ba zai aminta daga an yi ataki da fi ba adika khilafa ma alai, zai iya kudire a shashensa saɓanin yadda kabin yake, yana kudire saɓanin haka wuta za shi kowaye. Amin.
Wala yunazzahu amma la yajibu an yudafa ilayhi.
Yanzu komai ba zai tsarkake shi ba daga abin da bai wajaba a danganta shi ga annabi alaihi salam.
Fa ya halika min haisu la yadri.
Sai ya halaka ta inda bai sani ba.
Wa yasquda fi hawwati ad-dark al-asfali min an-nari.
Ya ce ya sukuda fi huwati darki, sai ya fada cikin zurfin rufi al'asfali na can ƙarƙashi na wuta, kowaye haka zai fada.
Duk wanda bai san wannan ba yana ƙudura saɓanin wannan ganar su zai shiga huwatar darkil asfal minan nar. Ramun nan mai zurfi da rufin wuta shi ake kansa darku. Aljanna darajat, ita kuma wuta darakat. To nan darakatin na ƙasa shi mutum zashi. Shi yasa ya ce ka kula da wannan, ka riƙe shanu bibi domin magani ne na gare ka na abin da zai je ka kai ka ga wannan. Lakiyawa.
إذ ظن الباطل به اعتقاد ما لا يجوز عليه يحل بصاحب دار البواري.
Ya ce e zannul ba'ili a bihi, zaton baɗili wata abin da ba daidai ba ga annabi alaihi itiqadi ma la yajuzu alaihi, kudura abin da bai halitta gaba annabi alaihi te kudure shi, yuhillu bi sahibihi daral bawar, zai jefa mai shi gidan wuta, wato gidan halaka, wutar jahannam zai kai shi, yana kudurewa shike sai tafi.
ولهذا محتاد عليه السلام على الرجلين اللذين رأياه ليلا وهو معتكف في المسجد مع صفية، فقال لهما إنها صفية، ثم قال لهما إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما شيئا فتهلكا.
Wali haza mahatada alaihi salam, saboda haka ne annabi tsira wancan Allah ya ɗauki wato matsayin kariya, shine ihtiyat, kariya mai ƙarfi alar rajulaini allazaini ra'ayahu laila, ga mutum biyu da suka gan shi da daddare, wa huwa mu'takifun fil masjidi, yana itikafi a masallaci cikin duhu, ma'a Safiyata, tare da Safiya bintu Huyai radiyallahu anha. Annabi suna masallaci yana itikafi da daddare, sai na Safiya radiyallahu anha ta shigo gurinsa, sai ya rako ta har waje, suna tafiya suna magana. Ana cikin haka sai ga mutum biyu za su wuce, sai suka ga annabi alaihi salamu da wata mace suna magana, sai suka yi sauri suka wuce, sai annabi ce su zo, ala rislikuma, ku tafi a hankali. Fa qala lahuma inna hasafiyatu bintu Huyay, bai ɗaki na ce Safiya ce dan Huyay, ba ajnabiya bace. Sun maƙala lahuma, sannan ce da su inna shaytana jarimin ibn adam wa jaraddami, shaydan yana gudana a jikin ɗan adam irin yadda jini ke gudana a jikinsa. Wa in dai khashitu an ya qazifa fi qulubikum shay'an, na ji tsoron ya jefa wani abu a cikin zukatan ku fa ta halika, sai ku halaka, kuna cewa meye wannan ga annabi alaihi shikenan kun gama. Shi yasa maza aka nuna musu dil inda Iblis ba zai samu dama ba. To ce to wannan alkali ya ce don haka na kawo wa'annan fasalan, kuma ya kawo wannan shaidar da za ta nuna cewa ko kaka mutum ya kudura wani abu na rashin kyau ga annabi alaihi to wuta za shi, kuma tarkil asfali za shi ma. Sannan kuma hadisin ya nuna mana yadda ya kamata jagora ya yi wa al'ummarsa wajen ɗora su akan daidai, da kuma yadda zai zama ya tsarkaka baya jin cewa ya wuce tuhuma. Duk ran da mutum yake jin ya wuce tuhuma to ya halaka. Duk da wannan darajar tasa alaihi sai san ba zai wuce tuhuma ba, sai su iya tuhumar sa, Iblis ya jefa musu wannan. Don haka ya ajiye mana ka'ida, duk abin da zai bayu ko a magana ko a aiki ko a abota ta sa a tuhume ka, to ka kiyaye wannan. Kar ka ɗauka ba za a tuhume ka ba, rabu da wannan. In akwai abin da za ka iya bayani a fahimta domin kar a faɗa cikin garari, to i ƙoƙari ka yi. Shine abin da hadisin yake koya mana.
هذه أكرمك الله إحدى فوائد ما تكلمنا عنه في هذه الفصول.
Ya ce hazihi akramaka Allahu, wannan ita ce ihda fawaidi ma takallamna, ɗayan fa'idojin abin da muka yi magana a kansa a cikin wayannan fasalai da suka wuce, amma Allah ya girmama ka.
ولعل جاهلا لا يعلم بجهله إذا سمع شيئا منها يرى أن الكلام فيها جملة من فضول العلم وأن السكوت أولى.
Yawa shikenan, ya ce wala Allah jahila, Wannan la'alla ba litaraji ba ce, lil isti'dafi, ta tausayi ce. Yace ina tausayin jahili, shine ma'anarta. La ya'lamu bi jahlihi, da jahilincinsa bai sani ba, idza sami'a shay'an minha, in ya ji wani abu daga cikin wannan littattafan abin da na rubuta, yara annal kalama fi ha jumlatan min fudulil ilmi, magana a cikin ta kawai siririn magana ne, yana cikin kawai dusa ta ilimi. Wa anna sukuta aula, jamaki a shiru shi yafi. Yace jahili na tausayin ta haka zai gani.
وقد استبان لك أنه متأين للفائدة التي ذكرناها.
Qad sabana laka, ya bayyana gare ka, annahu muta'ayyinun lil fa'idati, abu ne mai tabbatar da fa'ida, allati zakarnaha, wadda muka faɗa cewa za ta baka kariya daga ka dangana wa annabi wani alaihi salam wani abu da bai dace da shi ba, mutum ya wannan abin ya wajabta mutum shiga cikin ƙarƙashin wuta.
وفائدة ثانية يضطر إليها في أصول الفقه.
Yawa fa'ida ta biyu kuma yudarru ilaiha fi usulil fiqh, ana da tsananin buƙatar ta ilimin usulul fiqh, saboda shine ilimi ne na istinbadi. Idan an zo masanin usulul fiqh dole sai ya san wa'annan idan yana so yi magana akan annabi alaihi salatu wassalam. Usulul fiqhin nan ba yana nufin ilimi na usulul fiqh wancan da muka sai abin nan sifatul mufti wal mustafti ba, yana nufin alqawaidul fiqhiyya allati tustanbadu fiha al-ahkam, kamar ka ce idza daqa al-amru ittasa'a ad-darura tuqaddaru bi qadriha la darara wa la dirara. To irin wannan qawaid din suna nan sun fi ɗari nawa. To fito da hukunce-hukunce daga cikinsu sai ka san wa'annan abubuwan, in ba haka ba yanzu nan mutum zai yi kunu ya kuskure shi kansa.
ويبتنى عليها مسائل لا تنأد من الفقه.
Ya ce wa yutana alaiha masailu, su wa'annan fa'ida abin da ya faɗa ɗin a ilimin usul fiqi sana yutana alaiha masailu, ake gina mas'aloli na ilimi la tana'addu, wato wannan karanci ake amfani da wannan infa'al, ai la tu'addu, wadda ba za ta kirgo ba saboda yawa, min al-fiqhi, daga cikin ilimin fiqhu.
ويتخلص بها من تشئيب مختلفي الفقهاء في عدة
Fi iddati minha wa yatakhallasu biha, kuma sai ku a kuɓuta da ita min tashigi bi daga tarzoma. Tarzoma mutum dinga faɗa yana harigido, yana tada haƙainiyar waya, yana ɗaga murya in ya zo rigingimu akan maganganun suka shafi annabi alaihi salam. To wanda ba shi da ilimi zai haka, amma in ka san wannan to za ka kuɓuta daga wannan shagab. Shi yasa za ga mobile da larabci ana ce da shi shur'atu makafahati shagab, tarzoma da hayaniya da hauragiya. To wannan babun zai raba ka da wannan bi muktalifil fuqaha, a cikin abin da malaman fiqh suka saba fi iddati minha, cikin abu mai yawa daga cikin ta. Tuhu shar'u kuma ibadatu, saboda haka ma'asumi ne daga sabawa Allah subhanahu wataala. Saboda wannan shi sa ya ce shine abin da yake nufi da fa'ida ta biyu, da irinsa ne za a samu wajen hukunce-hukuncen zantuttukansa alaihi da kuma ayyukansa alaihi da kariratuhu, abin da yayi da abin da ya faɗa da abin da ya gani yayi shiru.
وهو باب عظيم وأصل كبير من أصول الفقه.
Yace babi ne azimu sha'ani, mai girman sha'ani, wa asalun kabirun, asali ne mai girma min usulul fiqh, daga cikin ilimin usulul fiqh sai yake ta fitar da irin wayannan ahkam din.
ولا بد من بنائه على صدق النبي صلى الله عليه وسلم في أخباره وبلاغه.
Yace la budda min bina'ihi, ba makawa akan gina shi ala sidiqin nabi sallam, abu sa gaskiya annabi alaihi salam, fi akhbarihi, a cikin labaran da ya bayar, wa balagihi, da isar da saƙon da yi. Duk wanda in ka zo zaka gina akan gaskiyarsa zaka gina. Ta nafsiyatu ne la ta tabaddal. Ka sallallahu alaihi wasallama tun daga ran da ya ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum, ba taɓa ganin canji ba. A Cikin yalwata ko cikin kunci, ko wajen nasara ko karaya, bai taɓa canjawa ba. A wajen abincin da yake ci ko shimfiɗar da yake kwantawa ko ɗakin da yake kwana da su ba taɓa samu ba. Kuma a lokacin da duk wanda suke da mukami a duniya suka faskara, kowanne gidansa da kyamare da bakin ƙarfe manya-manya, an saka sojoji da makamai miyagu suna tsare, amma shi gidansa ta tsakanin kara sai ka hango cikin ɗaki, saman har hankaki yake yi, ba kowa ko mai gadi, sai fita tafi unguwa je duba mara lafiya jina shi kadai. Saboda Allah ce wallahu ya asimuka minan nas, mutum ba zai taɓa yaudarar kansa ba. Haka wani bature ya ce daga kanin wallahi ya asimuka minan nas ya sa annabi gaskiya ne. Ya ce ko mutum zai yaudari wani ba zai yaudari kansa ba, domin tun da ya ce Allah ya kare ka daga mutane, to in ba gaskiya ba ne ba zai yadda ba. Amma sai ya ɗauka ya ce duk masu gadi ko tafiyarsa, abincin da yake ci tuntuni har ibar duniya shi ke ci alayhi. Tufafin da yake ɗaura shi yake ɗaura, irin shimfiɗa da yake kwanciya ita yake kwanciya, ba a taɓa samun saɓani ba. To kuma daga cikin abin da ba a taɓa samu ba a duniya shine khulafa. Yana cikin abin da wannan baturan nan, ku bani sunansa, ba William Harvey ko Michael Hart, 100 Heroes. Shi babban abin da ya gigita shi shine sai na Abubakar radiyallahu anhu ce duk wanda ya zo ya kafa abu yana tafiya na bayan su lalacewa suke, amma annabi alaihi abin da ya zo ita fa akai da abincin da yake ci da wurin da ya mallaka dole sa ta kai alaihi salam. Abubakar da ya hau sai da aka ninka. Wasu na Abubakar bai ƙara sa wani abu daidai da ɗani ɗaya na abin da yake da shi da ba. Ya ce da ya bar duniya sai na Umar da izo da sai da aka sake samun ninki uku na zamanin annabi sama ba a samu sai na Umar da ƙarin ɗani ɗaya ba akan abin da annabi sai gina. Da ya tafi sai na Usman da izo ya hau sai da aka samu ninki huɗu, amma ba a sami da shi ɗani ɗaya ya sauka da kan abin da annabi alaihi yake kai ba. Sai na Ali radiyallahu anhu sai da aka samu ninki huɗu zuwa biyar, amma shi bai sauka ba. To wannan shine ta tabbatar da gaskiyar annabi alaihi salam.
Wa annahu la yajuzu alaihi sahwu fihi.
Cewa shi bai halatta gare shi a samu rafkanuwa a cikin abin da ya ba da labari ko ya isar da shi daga Allah ba.
Wa ismatihi min al-mukhalafati fi af'alihi amdan.
Kuma kariyarsa daga sabawa, wato sabawa akan abin da aka dora shi a fi af'alihi a cikin ayyukansa amdan, wato da ganganci.
Wa bi hasabi ihtilafihim fi wuqu'i sagairi waqa khilafun fi imtisal al-fi'li.
Yau bi hasabi ikhtilafi da kuma gwargwadon sabaninsu, yana magana cewa nan akwai sabanin malamai fi ko saga'iri wajen afkuwar ƙananan zunubai, wa ka khilafun fi imtisalil fi'ili, wato saɓani ya faru a cikin kwatanta aiki.
Basu bayanihi fi kutubi zalika ilmi wala nadawwala bihi.
Wato shimfiɗaɗɗiyar magana fi kutubi zalika ilmi a cikin tafan da suka shafi wannan ilimin na wato siyar, an yi maganganu masu faɗi, fala na ɗawilu bihi, ba za mu tsawaita shi ba nan. Allah ya saka malaman da alheri, wanda yake so ya koma can abin da yake nufi kenan. Allah ya saka da alheri.
Wa fa'idatun salisatun.
Fa'ida ta uku kuma
yahtaju ilaiha al-hakim wal mufti.
Wato mai shari'a ko shugaba yana da buƙatar tawar mufti da malami ya ba da fatawa, suna da buƙatar sanin abubuwan da na lissafa a wannan littafin.
Fi man adafa ila nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an min hadhihi al-umuri
wa wasafahu cikin wanda ya dangana wa annabi alaihi salatu wasallam wani abu daga cikin wannan al'amari, wani al'amura, wa wasafahu biha, ko ya siffanta shi da ita.
biha, Wa man lam ya'rif ma yajuzu Wa ma yamtani alaihi.
Wanda bai san abin da ya halatta ba da abin da ya haramta ga Annabi alaihi salam.
Wa ma waqa al-ijma'u fihi wal khilafu.
Da kuma abin da ijma'in malamai ya haɗa a kansa da kuma wanda aka samu saɓani.
Kaifa yusammimu fil fatawa fi zalika?
Ta zai yi kasada, yi kasassaɓa ba da fatawa a cikin wannan? Bai san wa'annan, bai san ijma'i ba, bai san khilafi ba, bai san abin da ya halitta, bai san wanda yake mumtani ba, mustahili akan Annabi, ya zai ba da fatawa, a tambaye shi ba da fatawa.
Wa min aina yadri hal ma qalahu fihi naqasun aw madahun?
Yawwa, kuma ta ina zai sani abin da wannan mutum ya faɗa fihi naqadun ko naqasun, tawaya ce a ciki, aw madahun ko kuma yabo ne, ba zai sani ba.
Fa imma an yajtariya ala safaki dami muslimin haramin.
Imma yayi ƙarfin hali, shine jur'a, ala sabki dami muslimin haram, a bisa zub da jinin musulmi ta hanyar haramci. Zai iya yanke hukuncin a kashe mutum wanda bai cancanci kisan ba saboda ba shi da ilimi.
Aw yuskida haqqan.
Ko kuma ya sarayar da haƙƙi.
Wa yubayyi'u hurmatan lin nabi sallallahu alaihi wasallama.
Ko kuma ya tozartar da alfarma Annabi alaihi saboda ba shi da ilimi.
Wa bi sabili hadha ma qad ikhtalafa arbabul usuli wa a'immatul ulama'i wal muhaqqiqina fi ismatil mala'ikati.
Yawa, bi sabili hadha, a wannan tafarkin ne ma qad ikhtalafa arbabul usuli, ma abota ilimin usulu, amma ba usuli fiqh bai ke nufi ana usulid din, wato ulama'ul aqaidi, malaman aqida, suka samu saɓani wa a'immatul ulama da shugabannin malamai, wal muhaqqiqi da masu bin kwakwaf su tantance komai, suka tafi akan ismatul mala'ika, kariyar da mala'iku suke da ita ma kamar yadda annaba suke da ita.
Fasalin fil qawli fi ismatil mala'ikati.
Wannan fasala magana ne a cikin ismar mala'iku.
Ajma'a al-muslimuna ala anna al-mala'ikata mu'minuna fudala'u.
Wasu musulmi gaba ɗaya sun yi ittifaki akan cewa mala'iku mumine ne, fudala ko masu falala ne, masu daraja ne.
Wattafaqa a'immatul muslimina anna hukumul mursalina minhum hukumun nabiyina sawa'an fil ismati kama zakarna ismatuhum minhu wa annahum fi huquqil anbiya'i wat tablighi ilaihim kal anbiya'i ma al umami.
Yau ya ce wattafaqa a'immatul muslimina, shugabannin musulmi sun hada ala anna hukumul mursalina minhum, cewa hukuncin manzanni daga cikin mala'iku, mursalina nan mala'iku ke nufi, domin kowanne an ba su aiki, kamar Jibrilu mursali ne, an aiko shi, shi ke karko wahayi. Sun ce Mika'ilu ma haka, sun ce Israfilu ma haka, sun ce Malakul Mauti ma haka, dukkanin su rusul. To wato hukuncinsu hukumin nabi'ina shine hukuncin annabawa, kamar hukuncin da aka yi wa annaba shi za a musu, sawa'an fil ismati, duk ɗaya ne daga kariya mai ma zakarna ismatahum minhu, wanda muka ambaci kariyar da annaba suke da ita muka lissafa a wancan littafai ko a wayannan fasalai. Sannan bayan wannan sun yi daidai a wajen isma. Sannan wa'annahu fi huquqil anbiya'i, cewa su waɗannan mala'iku a cikin haƙoƙin annabawa, wata buligi ilaihim, da isar da saƙonsu, kal anbiya'i ma al'umami, kama annaba suke a gurin su al'ummarsu, su kuma da su da annabawa ne haka, yanda annabawa ba su ɓoye ba ko ba su yi almandana ba kuma ba su yi gaban kansu ba, haka su ma annabawa suke a gurin mala'iku. Haka mala'iku suka isar da saƙon Allah, babu daɗi, babu ragi, babu rafkanuwa, babu mantuwa. Ya ce duk hukunci ɗaya ne.
Wa hatalafu fi ghairil mursalina minhum.
Amma sun yi saɓani cikin wanda ba mursalai daga cikinsu ba, wayansu mala'ikun da ba wa'annan ba, malaman musulunci sun yi saɓani, amma wa'annan a'immatul muslim sun yi tafaki akan duk abin da yake kan annaba alaihi salamu haka yake kansu.
Fa zahaba da'ifatun ila ismati jami'ihim anil ma'asi.
Wata jama'a ta tafi zuwa ismati jami'ihim, Kariyarsu baki ɗin suna da isma anil ma'asi gaburan saɓawa Allah.
Wa hatajju bi qawlihi ta'ala la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna.
Yawa sun yi kafa hujja da faɗarsa maɗaukakin sarki, la ya asuna Allah ma amarahum, ba sa sawa Allah abin da ya umarce su, ya fa'aluna ma yumaruna, suna aikata abin da ya umarce su. In su wai ma ɗin nan mansubin ne ko, amma ala naza'il khafidi, la yasuna Allah mimma amarahum ne, ya cire khafid din.
Wa bi qawlihi wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
Ko faɗarsa da mala'iku suka ce ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kuna da matsayi da yake sananne.
Wa inna lanahnu safuna wa inna lanahnu musabbihuna.
Wace wayan suka ce kawai aikin su sahu, wayan su kuma tasbihi.
Wa bi qawlihi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsiruna yusabbihuna al-laila wan-nahara la yaftaruna.
Da faɗa maɗaukakin sarki ce man inda la yastakbiruna an ibadatihi, wanda suke halarar Ubangiji ba sa girman kai ga bisa gaburan bautawa Allah, wala yastahsiruna, kuma ba sa gajiya, yusabbihuna al-laila wan nahara, suna tasbihi dare da rana, la yafturuna, ba sa yankewa.
Wa bi qawlihi innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi.
Da faɗarsa maɗaukaki na lazina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi.
Wa bi qawlihi kiramin barara.
Da kuma faɗarsa ce kiramin barara. Barara jam'u bar, bar jam'insa shine barara, amma barru jam'insa shine abrar.
La yamassuhu illa al-mutahharuna.
La yamassuhu illa al-mutahharun.
Wa nahwihi min as-sam'iyati.
Da makamancinsa daga sam'iyat, abubuwan da ji ake daga shari'a.
Wa zahabat da'ifatan ila anna hadha khususun lil mursalin minhum wal muqarrabina.
Wata ɗa'ifar kuma ta malamai suka tafi zuwa cewa haza khususun lil mursalin minhum, wannan khususiya ce ta mursalai a cikin su, wa'annan dai manyan su ake nufi, wal muqarrabina, wanda suke na kusa, makusanta.
Wa hatajju bi ashiya'a zakaraha ahlul akhbar wat tafasir, nahnu nazkurha insha Allah ba'd.
Yawa ya ce wa hatajju bi ashiya'a, sai kafa hujja da abubuwa zakaraha ahlul akhbari wat tafasir, wanda ma abota labari da kuma su tafsiri suka ambata, na da zakurha insha Allah ba'd, nan gaba za mu faɗi wannan insha Allah.
Wa nubayyin alwajha fiha insha Allah.
Za kuma faɗi fuskar da take daidai in Allah ya so.
Wasawabu ismatu jami'ahum wa tanzihuhu
wa tanzihu nisabihim rafi.
Na'am.
Wasawabu, abin da yake daidai, ismatu jami'ihim, shine kariya da dukkanin mala'iku suke da ita, ba sai mursaluna daga cikin su ba. Watan zihu nisabihim rafi, da kuma tsarkake matsayinsu maɗaukaki.
An jami'i ma ya huɗu min rutubatihim wa manzilatihim an jalili miqdarihim.
Yawa, da kuma tsarkake matsayinsa mai girma gaburan dukkan ma ya huɗu min rutubatin, abin da zai sarayar da darajarsu, wa manzilatihim, da makaminsu, an jalili miqdarihim, daga girman kadarinsu, duk abin zai bayi zuwa na kasa wannan ba shi.
Wa ra'aytu ba'd shuyukhina ashara bi an la hajata bil faqih إلى الكلام في اسمتهم.
Yau ce na ga cewa ba da shuyukhina, shashen malamanmu, ashara ya nuni bi Allah hajata bil faqihi ila kalami fi ismatihim, ba ma buƙatar masanin fiqihu yayi magana akan ismar annabawa.
Wa ana aqulu inna lil kalami fi zalika ma li kalamin fi ismati al anbiya'i min al fawaid.
Yau wato alƙali a nan bai tafi akan abin malaman nasa ba, wace ana aqulu, ni ina cewa inna lil kalami fi zalika, abin da yake cikin zance akan wannan ismar ta annabawa ta mala'iku shine ma lil kalami fi ismatil anbiya min al fawaidi, Irin fa'idojin da suke cikin magana akan ismar annabawa ita ce a cikin wannan.
التي ذكرناها سوى فائدة الكلام في الأقوال والأفعال.
Fa hiya saqidatun huna.
هنا.
Yace duk abin da muka lissafa sai dai guda ɗaya, shine alkalamu fil aqwali wal af'ali. To banda wannan ba za a tattauna su ba, amma annabawa za a yi. Saboda me? Saboda su muna ganin su, kuma an ce mai koyi da su, amma mala'ika ba ma ganin su, ba ce mai koyi da shi ba. Saboda haka wannan tattauna maganar annabawa alasu da ayyukansu, to akan an mala'iku ba za a yi wannan ba, saboda su babu wannan hukuncin tare da mu akan su. Da saka masu da alheri.
فمما احتج به من لا يوجب اسمة جميعهم قصة هاروت وماروت وما ذكر فيها أهل الأخبار ونقله المفسرين.
Ya ce kuma mahatajja bihi mallam yujib ismata jami'ihim, wanda bai wajabta ismas wanda mala'iku ba ga baki ɗaya, ya kafa hujja da qissatu Haruta wa Maruta kuma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta, to da shi ya kafa hujja. Wa ma zakara zalika fiha
أهل الأخبار.
Ahlul akhbari wa naqalatul mufassiri, kuma abin da masana labarai masu kissoshi da kuma naqalatul mufassirin, masu tafsiri wanda suke ɗauko maganganu na Isra'iliyat su saka.
وما روي عن علي وابن عباس في خبرهما وابتلائهما.
Yace da kuma abin da aka rawaito daga Sina Ali radiyallahu anhu da Sina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhum fi khabarihuma, a cikin labarin Haruta wa Maruta wa ibtila'ihima, da kuma jarraba su da Allah yi.
فاعلم أكرمك الله.
Ka sani, Allah ya girmama ka.
أن هذه الأخبار لم يروى منها شيء لا سقيم ولا صحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace anna hazihil akhbara, wannan labaran na kissa Haruta wa Maruta, lam yurwa min ha shay'un, ba rawaito wani abu ba, la saqimun wala sahihun, ko da ifi ko ingantacce, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzo Allah mai tsira da muncin Allah.
وليس هو شيئا يؤخذ بقياس.
Kuma shi ba wani abu ne da za a riko shi da kiyasi, wato a kiyasi a fitar.
والذي منه في القرآن اختلف المفسرون في معناه.
Wanda ya zo a cikin Ƙur'ani ko malaman tafsiri sun yi saɓani a cikin ma'anarsa. Sai dai nan da ya ce lam yurwa minha shay'un fi la saqimun wala sahihun, Jalaluddin Suyuti bai yadda ba. Ya yi littafi akan ahadisu shifa. Wannan hadisin sai da ya fitar masa da hanya guda 20 da ɗoriya. Ya ce akwai su yawa da nayif wa 20 na ɗariƙa ya fitar akan wannan. So akan abin da shi wannan ya faɗa ta kissar Haruta wa Maruta, ba taɓa samun wani hadisi ba, wala saƙimi wala sahihi. Shi kuwa Jalaluddin su ce a'a, an samu, sai da ya zo da hanya guda 20 da ɗoriya dai ya kafa dalili da ita. Amin. Ay li kulli jawadin kabwa, kulli sarimin nabwa, shine. Shi yasa ya ce kullum man yadda bil ilmi ma'rifatan arimta shay'an wa gabar anka ashiya. Ya man yadda ilfahama ila kam ya akal wahayi. Harai kuwa.
وأنكر ما قال بعضهم فيه كثير من السلف.
Sanar kuro ya ce an kara ma ƙala ba'aduhum fihi kasirun min as-salaf, mafi yawa daga salaful umma marigaya managarta sun yi musun abin da wayan suka faɗa, kama sana zakuru kan za mu faɗa.
To ko gurin wa ankara za mu tsaya.
To shikenan, sai a tsaya nan. Alhamdulillah. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Ke da iko.
Ya dinga karanta suratul ikhlas tare da su bi subhanallahi subhanallahi, amma kar ya ɗaya haura ɗaya. In za ka yi ƙulhuwallahu 100, in ka gama sai ka yi tasbihi 100, sai ka yi salati 10. Idan za ka yi ƙulhuwallahu 1000, to sai ka yi tasbihi 1000. Kar ka yi wannan kaza kuma ka yi wannan da ragi. Kana iya yin sa a sarke. Suratul ikhlas kana gama ka yi tasbihin, kana iya gama suratul ikhlas sannan ka yi tasbihin, kana iya tasbihin ka gama ka yi suratul ikhlas. Amma kowane adadi ka yi sai ka yi salatin annabi alaihi 10 daga nan har zuwa ranar Alhamis da daddare. Kowa zai iya yi yau, gobe, jibi, ai ta yi gwargwado da safe da rana da daddare, ai ta yi. In ɗaya kai sai kai salati ya isa, kai ɗaya kai tasbihi. In 10 kai, in 20 kai, in 100 kai, in 1000 kai, in 100,000 kai ma da ya rage naka. Shi kenan. Allah sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka. Sai kuma kamar da na faɗa jiya, addu'o'in nan dai a ci gaba. Cewa Allah taimaki musulmi, ya gyara zukatan musulmi, ya dada mu kan asra'il mustaqim. Wannan ƙasar nan ita kuma duk abin da ya dame ta Allah ya yaye wa ƙasar nan. Da abin da muke ciki na kunci da tsada Allah ya janye shi. Allah ya da mu sama da yadda muke da wajen yalwata da kwanciyar hankali da nutsuwa. Sannan ina roƙon mu yi wa jami'ai na Saudi Arabia gobe za su yi aiki ba ƙarami ba, da Makka da Madina, sai Allah ya shiga cikin lamarinsu domin aiki ne jawar. An daɗe ba a yi umra irin wannan ba, saboda musulmi sun kagara, suna da shauƙi, an shiga da yawa. Su kuma yadda Allah ya ɗora wa nauyin a ƙirjin sabon yake, ba mai kwanciyar hankali a yau. Sai mu roƙi Allah ya taimake su, a yi abin duk da za a yi lafiya. Allah ya fidda iblis, ya fidda tsautsai, ya tsauda asara. Duk abin da ba shi da daɗi Allah ya kauda shi. Allah sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya karɓe abin da za a yi. Duk abin da duniyar musulmi za ta yi na alheri Allah ya karɓa. Wannan ita ce adda da nake roƙon mu daure mu yi ta. Allah ya taimake mu. Mata masu juna biyu su ma ita musu addu'a, Allah sa su sauka lafiya, Allah ya raba su da tangarɗar haihuwa. Duk dai wani abu titunanmu a roƙi Allah dai ya sa sauƙi a ciki. Duk wani abu na tsautsayi Allah ya kauda shi. Ga duk inda dai ɗan adam yake yin wani abu, Allah ya cire bala'i, ya cire musifa, Allah ya sa rahama a ciki. Allah ya taimake mu.
Yaran matasa algatuwa masu shaye-shaye suna bi wajen tahajjudi, suna dukan mutane, suna sata musu waya.
Na ji
Ɗauke takalma.
wannan kuma ɗabi'a ce ta al'umma. Rashin tsoron Allah shi yake ja irin wannan aje a yi. Amma dai yanzu daga lokacin da aka fara tahajjud zuwa yau, an samu tahiƙan zance na gaskiya inda aka daki wani a cikin masallaci ba ƙwace wani abu nasa.
A labarai ɗan Hizba sun kama yara guda takwas a can hanyar Alfurƙan, suna tara mutane, suna kwashe musu waya, kuma an shiga an mai da hankali a sallah, sukan kwashe mutane takalma.
To ba a da tabbas a kansu da yawa, a dinga tantancewa. Amma wancan a shiga ɗeba takalma daman ɗabi'ar marasa tsoron Allah ce. A sallar juma'a ko ta wuce ma ana yin wannan sallah biyar ɗin na ma do'a ne, sai dai Allah ya ce musulmi. Wannan musifofi da ake fama da su Allah ya kau da su, Allah ya kau da su. Mu dinga gode wa Allah in yi mana. Ba na jin tun daga lokacin da aka yi wa hadisar jirgin ƙasar nan an sake irin ta ƙasar nan. Ya kamata mu gode wa Allah, a gode wa Allah, yana karɓar addu'a. Lokacin da muka yi bikin sauke ɗalibai zan ce muku ɗawafi ɗaya za a yi, Allah zai tsaye da wannan, kuma ya yi. Alhamdulillah. Shi ake sa a dinga tantance wani abin ya kau da shi. Labarai kawai na da ake ɗauka ake ci gaba da ɗorawa. To sai in yi aka yi wannan sai ya dawo. Amma mun gode masa, la in shakartum la azidannakum. Amma la yarda li ibadihi al-kufra. Ba kafirci irin na kafirci na kafirci daga Allah yake nufi ba. Butulci, ba ya son butulci.
Allah ya taimake mu, Allah ya datar da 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 mu. Muna son ƙara jan hankalinmu akan cewa Lailatul Qadr ba wai haske ake gani ko ga fili daga nan sai ka hango ka ababa ko ka tada bishiyoyi a kwankwance. A abinda ake so kai abin kirki, Allah zai rubuta maka ladan ibada ta wuce shekara 84. In ka ce astaghfirullah sai baka sama da shekara 84. In kai sallah sai baka haka, in kai sadaka haka, duk abin arziki shi ake son wannan muwafaka. In kai sallar asuba cikin jama'a, kai isha cikin jama'a, to Allah zai sa mutum ya dace da irin wa'annan abubuwa. To da haka wannan ai kamata yi mu mai da hankali. Amma dai ina roƙon mu duk abin da za mu da duk abin da za mu roƙa, mu fara roƙon Allah ya dasa. Mu roƙi ƙaunar Annabi sallama a gare mu, annabi ya so mu alayhi salam. Sannan mu roƙi cika da imani, mu roƙi shiga aljanna diban farko ayar ma'aiki sallallahu, saboda aljanna matsala ce da ita. Domin Allah ya ce wa alal arafi rijal, mazan da suka ansa sunan maza za su sare wajen shiga aljanna, ba wai mazare ko ragwage ba. Alal arafi rijal, sai an kai kaka, sai an nusar da su, sun kalli yan aljanna, sun roƙi Allah, sun aljanna kira, sun kalli yan wuta, sun gaya musu baƙaƙen maganganu, sun gaba musu hujjoji, sannan zai ji kansu ce shiga aljanna. Mazaji ka aljanna ba ta rago bace. Masu ragwanta na yau tutsu-tutsu suke so, ba sa son su yi wa Allah aiki. Kowa yana son jiki, yana ƙyashin ya ba, wato ya gurji jikin sai wa Allah. Mun ji kunya muka wa Allah haka. Kowa yau ba ya son ya zage dan tsaye ba Allah, sai dai ƙiuya. To ya kamata mu roƙi Allah akan waɗannan mun haɗari ya shiga tsakaninmu da shiga wuta. Sannan musifin ƙarshen zamani, Allah ya mana tsakani da su, ya zuri'ar mu tsakani da su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Yanzu mukan yi mu'amala da malamanmu ce gurin tambayoyi ko sauran mu'amaloli, muna yi musu mu'amala ta kai tsaye da ƙarancin jin nauyi. Shine ya ce algafata malam, me za mu koya a wannan abin da malam ya faɗa mana jiya? To sai kuma a karatun yau da malam ya ce gurin ƙadista bana ce ita sinun ɗin ta taukidi ce. To shine nake tambaya algafata malam, idan kad ta biyo bayanta ne take zama taukidi kowace ce ko a'a ba kowace ba ce? Shine tambaya algafata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi zaman sahabban Annabi alaihi salamu da shi, abinda ake so mu ɗau hannu. Farko ne masu hankali ne, kuma masoya ne ba wawaye ba, kuma Allah ya sa sun san ƙadarin Annabi alaihi salam, kuma sun san abin da Allah yake yi akan wannan. Akwai ganin girma, kuma sun san matsayin Allah a kansa. Banda ganin girman, kuwa san in yi hakan Allah ba zai yarda da shi ba, shi yasa suke wannan. To in abu yana tafiya yana nisa, to sanewa ake, sanewa ake. Allah tun shekara 4 da saukar Qur'ani ya saukar da alamiya ne lillazina amanu an taksha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alhaq. An saukar da ta zama rigakafi. La yakunu kallazina utu kitaba min qablu fadala alaihim al'amadu fa ƙasar qulubuhum. In yau da gobe ta yi nisa, zuciyar koke kasha take, ganin girman raguwa yake yi, shine komai yake koma baya. Madam malami in ya faɗi abu, almajirinsa baya musu da shi. In ya ga abin da malamin ya faɗa sahau ne, rafkanuwa ce, sai ya ɗauko alama ya saka a shafin, sai kai masa ya ce wannan ina son wannan shafin ai mun ƙarin bayani. Malami koma gida duba sai ya gane abin da ya faɗa ba dai in yi sai ya gyara, amma ba ya tungume shi ya ƙalubalance shi ba. To haka ake harka ta ilimi, da ganin girma da sanin kima. Amma yanzu yanayin duniya ne ya canja. Babu abin da duniya take tattare da shi da ya fi komai illa irin ƙarancin ganin girma. Wani cikin zahirin rayuwar duniya a yau, Karancin ganin girma tun daga kan Allah subhanahu wataala da manzo Allah subhanahu da musulunci da abin da ya kasa da iyaye da shugabanni duka da na gaba wanda ya girma mutum, duk ba ganin girma yau sai abin da ba a rasa ba. Sannan a sani kuma wato ma wasala man wasala ila bil hurmati wa ma qada man qada ila bi tarkil hurmati. Ba inda mutum yake kaiwa sai da ganin girma, baya faɗuwa ya kasa kaiwa ko ina sai da ƙarancin ganin girma. Haka ake. Wani malamin ya taɓa gaya mana cewa Sho Usman ibn Fodi daga mudawala bi rahmatihi ya taɓa tambayar Allama Abdullahi ibn Fodi akan Maqamatul Hariri, yace me zaka faɗa a ciki? Sai bata tawada malamin yayi, sai Sho ya kwabe shi ce kiyaye kanka, dattijo ne. Da rubuta littafin ya roƙi Allah ya yi masa maganin wanda zai bata masa aiki. Addu'a tana nan tsaye yau sai ta tsarga ka yau duk karatunka, domin ya ce wa a tasimu mai manya simu, wace wannan kalmar ta fi ƙarfinka. To mutane yau wawanci suke, ba sa ganin darajar masu ilimi, ba sa ganin haɗarin tunkarar mai masani. In yayi ya bar wa Allah to kai hankali da shi. Kuwa na baka gano to yi masa uzuri, ka faɗi abin da za ka faɗa na alheri, in akwai wani gyara ka faɗi ga abin da yake shi kuma Allah ya saka masa da alheri. Wannan shine abin da zan ce, sai mun yi hattara wajen ganin girma. Sai kuma wancan siyaƙi ne yake kawowa wurin. In ka duba yadda siyaƙin yake a nan za ka gane wannan ta ɗalabi ce, ce istabada ya nemi wato a nemi bayyana wannan ko an ce sau ta haƙiƙi. Alhamdulillah. Amin. Ya sa samu ganin girma? Ta hanyar tarbiyya ake ganin girma ai. Sai an koya wa mutum yadda zai ga girman na gaba da shi, ga yadda zai ce, ga yadda zai ce. Yanzu mu nan ƙasar in ka kalle mu yadda da ake karatun zaure, ai kaga akwai ganin girma a ciki. Saboda sai na Abubakar, ka taɓa ganin an ce Abubakar? Sai dai Sayyidina Abubakar, sai na Umaru, sai na Usman, sai na Ali, sai a ce na na Fadima, na na Aisha. Duk wannan an koya maka yadda za ka yi lafazi mai kyau a wajen manya. Sannan in aka zo aka yi taraddi, in annabi ne sai za a yi masa salati, to akwai wannan. In an zo fassara ta wanda suka shafi annabi alaihi salamu, lallaba ta aiki. Akwai kalmomi da larabci ke zuwa da shi ba a faɗar su da Hausa ɓaro-ɓaro, ba a yi. Yanzu kaga yake cewa ma ka zo Muhammadun ƙaddu, kaga ba na faɗar waccan kalmar, sai bai taɓa faɗar kalmar da ba gaskiya ba. Waccan ɓaro-ɓaro ba a faɗar ta a kansa alaihi salam. Turin haka ake koyawa. Kamar Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, ka san gajere ne, in a Hausa ne mai tsawo irinsa sunansa wada, amma Abdullahi ba a faɗa masa haka. Duk malami in ka zo karatu sai ce maka wanda tsawonsa daidai da babban mutum daga zaune, saboda girmama annabi alaihi salam, kar ka faɗa masa wance ya zama an taɓa mutuncin annabi alaihi salam. To da haka ake koya wa mutane irin wannan. Lokacin da aka faɗi suna annabi alaihi salam, nan da nan mutum ya yi salati, kuma wanda ya shafi annabi alaihi salam a ga an girmama. Yau zan sake maimaita mana abin da taɓa faɗa a nan. Akwai dattijo Alhaji Hamma, Allah ya ji kansa, a nan lungu yake. Wata ran da la'asar muna ƙofar gidan Hajiya Gwamma, akwai yaro sunansa Abubakar, yana yi masa wasa sai ce kamo shi nan, kamo shi nan. Yana nesa sai ya taso, sai ce wani, na ce na ce kai ne kake gaya wa mai suna Abubakar kamo shi nan? Ƙimarsa a gurin annabi ta fi gaban duk takwaransa a yi masa wannan. In za ka yi masa wada sai dai ka ce masa ana nan, ana nan, amma ba kamo shi nan, kamo shi nan ba. To da haka ake sanin kima, a koya mutum tarbiyya yadda zai girmama annabi alaihi salatu wasallam da sauran annabi alaihi salatu wasallam da wanda suka shafe su ruwanullahi alaihim. Da haka ake yi. Haka ake ganin girma a hankali a hankali. Wani ban sake baka wani misalin da zai zama amma a kaina ne. Lokacin da sirikata ba lafiya tana asibiti, sai ta ce a kirawo ni, kuma lokacin lahazar da za ta rasu ce, ya ce a kirawo ni ba na nan. Sai aka kira wani mutum ya ɗan gefe haka, aka kare shi maƙe murya.
Ta ce wane ne? Ce ya shi ne. Ita ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Sai ce to hajiya. Sai ta ce wallahi ba shi ba ne, har abada wannan a gabana ba zai ci mun to hajiya ba. Ta tabbatar da kuma haka nake. Ta ce billahi lazi ba shi ba ne. Wannan kalmar kadai ta nuna mun ba shi, har abada ba zai iya gaya mun haka a gabana ba. Sai ce kawai ba ku da kwa gaya masa hakan ake. Bayan minti ba ta biyar wata rasu. Ta girma tsara shi ake a koya maka tun kana ƙarami. Dinga ɗora ka, ana ɗora ka, ana ɗora ka, ana ɗora ka, ana ɗora ka, har iginu a zuciyarka. Ganin girman na gaba, ganin girman malami, haka ake ta ɗora mutane. To sai abu ya daidai, sai ka yi albarka. Eh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mata in suka zo da za a zo ana karatu sai su tuɓe takalma.
Kaba Allah jikanta, ai kaga haka take. In ta taho daga can gidan za ta zo gidan malam nan. Tun daga titin nan na makarantar Malam Tijjani Bala take tuba takalmanta. Saboda makarantar Malam Muhammadu ana koyon Qur'ani ga alluna, sai ta cire takalma, sai ta wuce unguwar kaf ba takalmi a kafarta, sai ta fita sannan ta saka, saboda girmama Alƙur'ani da yake jinjingina a cikin rumfar makaranta. To kaga wanda ya zauna da irin wannan ya gan abu. Mun zo muna karatu a Suran Hajiya Innala, akwai allo da nake rubutu da chalk, ina ba da ka'idoji na hawa ina yi. Akwai wannan hajiya mai kwaɗo, Halima mai kwaɗo, in ta zo tana ganin rubutu a jikin nan sai ta tsaya, sai ta cire takalma, taɓa wuce soran da takalmi a kafarta ba in dai akwai rubutu a jikin nan. Akwai wata bafulatana ita kuma in ta zo ta tara ana sallah za ta koma can gefe ta zauna, sai an idar an shafa fatiha sannan ta tashi. Sai wani ya tashi, ke abin da kike ba daidai ce, kai ƙyale ta ta mutu akan haka, kar ka cuce ta, ganin girman Allah take, ka bata ta rayu akan haka, ta mutu akan wannan, ka dora ta kan yan zamani ba sa ganin girman Allah. Haka ake yi. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A tambayar da nake da ita a nan shine, wannan karatun da aka yi na yau shine na ji tsoro matuƙa saboda abin da ya faru na watannin baya da aka yi makabala da wani malami a nan garin, amma kuma ya zama na an kai shi kotu ba a yi masa hukunci ba. To wannan kenan zai shafi laifin mutanen Najeriya gaba ɗaya, ko kuma wanda suke da iko su ne laifin zai zama a kansu?
Ka tafi nesa, ka ɗauki abin daga kanka ka shigar da shi. Na ɗauka tsoron da ka ji a kanka kake ji, ni tsoron da na ji a kaina nake ji, har kuka na so ne. Saboda waɗannan hanyoyin da ya faɗa kowa zai iya faɗa ciki. Kar ka dinga hangen wani ka rabu da kanka, kai za ka dinga ƙoƙarin kar ka mutu ka tafi da Allah da wannan a tare da kai. Abin da ya shafe ka kawai za ka duba. Ka yi nisa, kanka za ka lura akan kalmomin da ya faɗa. Kana ƙudire wani abu ba haka ya kamata a yi masa ba, huwata darkil asfal minan nar mutum zai shi kowaye shi. Kanka za ka ji tausayi, ni ba kaina zan ji tausayi ba, wani za ka kalla ba. Assalamu alaikum.